Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 26. Wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. ‘Yan uwa, ina mai baku haƙuri sakamakon rashin jin labarin nan akai-akai da ba kwa yi. Hakan ya faru ne sakamakon jarabawa da muka fara a makaranta. Ina mai neman addu'ar ku, na gode. Ƙarfe 5:30 ya yi daidai da lokacin da Suhail ya ji ƙarar dirin mota. Aiko da sauri ya hanyar waje yana cewa, "Oyoyo baby." Haka kawai ya ji wani irin faduwar gaba da bai taɓa ji ba. Ɓangaren Aisha ma kan ta kasance sosai, gabanta ke duka kamar ana duka ganga. Mom ce a gaba, sai Dad, sannan kuma sai Aisha da ke biye da su. Hanyar shi ta fitowa ne ya haɗu da Dad da kuma Mom sun shigo falon kenan, kuma Mom bai tsaya ko ta kan Mom bai tsaya ya bi ba, sai suka yi saurin shigewa, shi ma ya shige. Yana karyo kwanar ficewa daga falon daidai lokacin da Aisha ta sawo kwana, nan suka ci karo da juna tare suka dafe goshinsu. Daidai inda suka buge suka zubo ma juna ido suna kallon kyawawan halittun da Allah ya yi ma junansu. Cikin rashin sa'a idan Aisha ya sauka kan zoben da ke sanye a hannun Suhail. A take hoton zoben macucin ya fara mata yawo a idonta. Lokaci guda ta fara tunano lokacin da take roƙon macucin tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bawan Allah ka tausaya min, dan Allah kar ka keta min haddi, kar ka yi garkuwa da lalura ta ka cutar da rayuwata, ka dubi maraici na ka tausaya min, wayyo Allah ni Aisha, wai ba mutane ne a wajen? Yaya Abdallah, ka kawo min ɗauki." Kasa magana ta yi hankali ta soma ja da baya tana zazzaro ido a razani, jiri ne yake ɗibanta tana neman faɗuwa, shi ko sai biyo ta yake yi daɗayi. Tana isowa jikin bangon falon za ta faɗi kenan, ya saurin taro ta ta faɗi da ƙarfi. Kafin ya taro ta ta faɗi da ƙarfi ya furta kalmar baby da ƙarfi yayin da su Mom suka waigo da sauri saboda yanda aman muryar shi ke tashi a dodon kunnuwansu. Ba su san sanda suka yi wajen sa Aisha da sauri ba, hankalinsa a tashe. Mom ta hau jijjigo ta tana cewa, "Don Allah ki tashi daughter, me ya faru da ke?" Amma ko gezau Aisha bata motsa ba. Tsoro ne ya kama zuciyar Suhail don har ga Allah bai fahimci abin da take nufi ba. A tunanin shi za ta nuna farin cikin ganin shi da haɗuwarsu ta farko ido da ido da ita, amma kuma sai gashi akasin haka, don bisa dukkan alamu reaction ɗin da ta nuna tsorace take da shi. Nan ya furzar da iska lokaci guda ya hau sake-sake a zuciyan shi yana cewa, "Wayyo Allah, me ya faru? To me aka yi ne?" Lokaci guda gaba ɗaya ta min haka kamar ta ga dodo, ko dai ban mata a matsayin masoyi ba. No, idan ma haka ne ai ba za ta nuna alamu a fili. A fili kuwa fuskar shi na bayyana tsantsar damuwa don ji yake kamar ya yi kuka. Cikin dakiyar zuciya ya ce, "Baby na, taso please, ki taso, kar ki sa zuciyata ta buga, ba zan juri ganin ki a haka ba." Ganin sai sambatu suke yi sun fita a hayyacinsu, Dad ya yi ta maza ya ɗauko bottle water a firij ba tare da ya tsaya ba, ya buɗe ya ɗau ya hau sheƙa ma Aisha ruwan a jiki. Saukar ruwan ke da wuya ta jera dogayen ajiyar zuciya sau uku, kana ta raba jikinta da na Suhail, ta makure a jikin bango ta cusa kanta tsakiyar cinyoyinta tare da rufe idanuwanta gam don har yanzu tsoro ne take da shi. Lokaci guda ta kama sumbatu tana cewa, "Kar ka sake matsowa kusa da ni. Na tsane ka, na ce ba na ƙaunar ganinka." Tana faɗa ta wuri kuka yayin da jikinta ya hau karkarwa. Jiris ya rage zuciyar Suhail ya buga don jin irin munanan kalamanta masu kama da dafi a zuciyan shi. Ya ƙura mata ido lokaci guda, gaban shi na tsananta bugu da sauri da sauri.
Kamar zuciyarsa za ta faso ƙirjin shi. Saurin ɗago da kanta ta yi tana haɗa ido da shi, ta rarraba da gwiwoyinta, ta zo gun mom ta ɓoye a bayanta tare da lafewa a jikinta. Ba tare da ta tsagaita kukan ba, don ko kaɗan ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga Suhaila a gabanta. Hakan kawai take jin tsanar shi na ɗarsuwa a ranta. Baki a buɗe su mom suka tsaya suna kallon wannan baƙon al'amari, abinda kowa mafarki ba su taɓa tsammanin hakan da gare ta ba. Kasa jurewa mom ta yi, fuskarta na bayyana tsantsar mamaki, ta ce, "Suhail ɗinki ne fa daughter, wanda ko da yaushe kike mafarkin ki gan shi. Ta yaya za ki ce kin tsane shi bayan mu kanmu mun shaida ne akan irin son da yake mishi?" Janyo ta mom ta soma yi tana ƙoƙarin zagayo da ita gabanta ta ce, "Oya taso ki ga masoyinki mai ƙaunar ki daughter, wanda ya yi daban da macucin da ya so ya jefa rayuwarki cikin garari." Maimakon haka ta saki jikinta sai ta daɗa shigewa jikin mom, ta cusa kanta a jikinta lokaci guda, sautin kukanta ke tashi a hankali. Suhaib kuwa mutuwar tsaye yana kallonta don ya fahimci cewa tsoron shi take yi. Abu ɗaya ya tsaya mishi a rai shi ne me yasa daga haɗuwarsu take tsoron shi, me ya mata da take furta kalmar ƙi a gare shi. A iya hasashen shi ya san cewa bai da wani aibu da mace za ta furta kalmar ƙi a gare shi, kuma yana da tabbacin ko da aure ya taso ma shi ma bai da wani mummunan ɗabi'a da za a hana shi yarinya. Amma sai kuma ga Aisha tsoron shi take ji, ko dai aljanu ne da ita. Tambayar da ya yi wa kanshi kenan. Ƙirjin shi ne soma bugun tara-tara dan ya fara tsorata da lamarinta. Da ƙyar dai ya iya buɗe baki ya ce, "Baby, ni ne fa Suhail ɗinki ne fa wanda kike ƙauna, don Allah ki zo gare ni, me na maki kika tsane ni?" Ya ƙare maganar yana miƙo hannu ya taɓa jikinta. Wata uwar tsawa ta saka mishi ta ce, "Kar ka kuskura ka ce za ka taɓa ni. Wallahi tallahi ka kuskura ka taɓa ni sai na illata ka. Na tsani ganin ka, ka ɓace min da gani, mugu azzalumi macuci kawai. Ka sani da na so ka yanzu zuciyata cike take da tsantsar tsanarka." Ta ƙare maganar yayin da ta daɗa ƙara sautin kukanta. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci zuciyar Suhail. Murya na rawa kamar muryar na rawa ya ce, "Ko dai aljanu ne da ke ne ba mu sani ba. Gaskiya dai aljanu ne, idan ba haka ba kuwa sauya ya za a yi ta sauya lokaci guda? Sauya mana ita suka yi. Ku yi gaggawa dawo min da masoyiyata don na san Aisha ba za ta taɓa tsanata ba. Asali ma zuciyarta cike take da ƙaunata." Yana gama rufe baki mom ta karɓe zancen cike da wani ciwo a zuciyarta ta ce, "Kin san abin da kike faɗa kuwa daughter? Please, idan drama kike yi ki daina, kar ki sa hankalin ya tashi, dan na san cewa ba za ki taɓa tsanar Suhail ba. Da Suhaib kika faɗa zan ɗora alhakin da irin cutar da ya yi miki ne hakan ya sa kika tsane shi." Duk dramar da ake yi, Daddy na daskare a waje ɗaya ya kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Ji yake abin kamar almara, da dai ya ga abin da gaske ne take ya je ya jawo ta daga jikin mom, ya ja jiki a sanyaye yana ɗaga ƙafa da ƙyar ya janyo hannunta ɗaya daga jikin mom. Suhail na ƙoƙarin kamo hannunta ta daddage ta kwaɗa mishi wani uban firgitaccen mari. Da sauri ya saki hannunta ya dafe kuncin shi, ya tsaya yana kallon ta lokaci guda yana jin wani irin zafi a zuciyar shi. "Anya kanki ɗaya ko Aisha? Wallahi sai yanzu na tabbatar da cewa aljanu ne suka shiga jikinki. Don haka kawai ba za ki tsani ɗan uwanki kuma masoyinki ba, balle kuma ki kira shi da macuci. Bayan ma haka, waye macuci? Suhaib ko Suhail?" Daddy ya ƙare maganar tare da jefo mata tambaya. Zuwa yanzu zuciyarta ta gama bushewa, babu wata alamar tsoro a zuciyarta. Idan ka ga ƙwayan cikin idonta za ka hango Zallar ɗaukan fansa ne a ciki. Murmushi mai ciwo ta saki ba tare da ta amsa mata tambayar shi ba, ta ce, "A cikin hayyacina nake da kuma duk abin da ka ga na Suhail ya cancanci haka, saboda shi ya ɓata rayuwata, ya ɓata farin ciki na." Zuwa gaban Suhail ta yi ta watsa mishi kallon tsana ta ce, "Har ila yau ba zan yi da na sanin ja maka Allah isa ba, ire-iren ku tamkar guba ne a cikin al'umma. Na san cewa kai ne macucin da ya ɗanɗana min azaba, ya ɓata rayuwata, ya maida ni tamkar wata mujiya a cikin al'umma. Da babu abin da zai sa na ƙaunaci, dan babu abin da zai sa na ƙaunace ka." Tana kawowa nan ta haɗiye yawu mai ɗaci tare da buɗe jakarta. Tana buɗe jakarta ta ciro wannan zoben nan da ta jima tana adanawa saboda jiran rana irin wannan. Ta ɗago shi sama daidai inda saitin fuskan shi yake, ta nuno mishi, kana ta ɗora da cewa, "Za ka iya tunowa da wannan zoben? Za ka iya tuna sanda kaiwa wata musaka fyaɗe?" Wani irin shock Suhail ya ji lokaci guda, gumi ne ke karyo mishi, tambayoyi ya jefo ma kanshi cikin tashin hankali ya ce, "Ashe dama Aisha ce yarinyar da na jima ina da kwanta a zuciyata dan na nemi gafararta. Ashe dama inuwa ɗaya nake da yarinyar da na lalata ma rayuwa. Ya ilahi, wannan wace irin rayuwa ce? Allah ka sa ta gane cewa ba da son raina ba ne, tsautsayi ne ya afka min." Saurin dafe kanshi ya yi saboda wani irin sarawa da kanshi ke mishi. Mom da Dad kuwa jikinsu ne ya ɗau rawa don jin abin da Aisha ta faɗa. Lokaci guda suka hau jifan shi da kallon tuhuma. Shigowar su Sadiq da Suhaib kenan suka tarar da su hakan. Bin Aisha Suhaib ya yi da kallo lokaci guda yana haɗiyar miyau saboda yanda ta sauya mai kamar wata ɗiyar Larabawa, ba tare da ya lura da irin kallon tsanar da take aika mishi ba. Suna haɗa ido ta watso mishi uwar harara, duk da bata taɓa ganin shi ba, amma jikinta yana bata shi ne macucin da ya kai ta gidan karuwai saboda kamannin da suke yi da Suhail. Lokacin hawayen da ke fuskarta suka kakkafe, yana ganin haka ya haɗiye yawu. Zagaye shi ta so mai cike da bakin ciki ta ce, "Suhaib kenan, gaskiya gaskiya na yaba da irin namijin ƙoƙarin da kai na ganin ka ɓata min suna, ka zalunce ni ta ɓangarori da dama, ka ɓata min suna idan al'umma. Ka san wani irin ɗaci ko na ji a sanda na ji ana ɗaukan hotona a midiya a matsayin karuwa mai zaman kanta? Eh, na gani kuwa ka yi aiki mai kyau, dole na saka maka na ƙoƙarin da kai min. Gaba ɗaya ka cutar da rayuwata a cikin al'umma, sannan kuma baka bar ni ba sai da ka sa min kara a rigata, sannan kuma ka yage rigar gaba ɗaya da duk wani tsiraici na zai fito a cikin mutane, sai na zame maka tamkar ciwon ido. Sannan kuma ka kira ni da magajiyar karuwai, ni ka ban manta ba." Barin wurin shi ta yi ta tako a hankali ta zo gaban Suhail ta haɗa hannu ta ce, "Suhail masoyi sannan kuma macuci, na daɗe ina neman ka, sai kuma gashi Allah ya bayyana min kai lokaci guda. Allah ya sa na ɗora idanuwana a kanka. Na kai nasarar jefa zuciyata cikin ƙunci a baya. A dalilinka kowa ya ƙyamace ni. Dole kai ma ka ɗanɗana irin suyar da na ci." Tana faɗa ta ɗauki idanuwanta daga kan Suhail ta maida kan da ta ce, Babu damar na amsa maka tambayarka, gwanda dai kawai ka yanke mana hukunci." Tana faɗa ta ba da bayanta ta ce, "Mom, waye macuci to yanzu, Suhaib ne ko Suhail?" Kasa amsa mata tambayar Mom tai, ta tako har wajen da Suhail yake jakin ɗin ta ce, "Da gaske ne kai kai wa Aisha fyaɗe? Da gaske ne cewa kai kai wa ‘yata fyaɗe? Yaushe ka sauya tarbiyya daga wacce na baka?" Ɓoye kansa ƙasa ya kasa ɗago da ido. Hakan ya tabbatar mata da cewa ya aikata laifin da take tuhumar shi da shi. Murmushi mai ciwo ta saki kana ta ɗora da cewa, "Ashe dama cikin da Aisha ta yi ɓarin shi jininka ne kenan ɗana.
Da na ɗauka kai mutumin kirki ne, but amma yanzu gaba ɗaya ka karya yardar da muka yi maka gaba ɗaya. Ta ƙare maganar tare da fashewa da kuka mai cin rai. Jin kukanta da mom ke yi ne ya daɗa tsumama zuciyan Dad. A take ya hau kwaɗa masu Suhail mari ba ƙaƙƙautawa. Da ƙyar Sadiq ya iya taro shi yana ba shi haƙuri. Dad kam sai cewa yake, bar ni na kashe shi na huta da baƙin cikin da ya cusa min. Sai da Sadiq ya yi da gaske kana Dad ya haƙura ya haura sama yana wuce, mom ta biyo bayan shi. Da shigowarsu ya ce, Maryam, ban taɓa tunanin yaron nan zai iya aikata mana haka ba. Wai yaushe ne duniya ta lalace da har yaro kamar Suhail zai iya yin wannan zalunci? Don Allah ki duba, babu ko ɗigon imani ya keta ma yarinyar nan haddi. Wallahi abu ɗaya ya hana ban kore su daga gidan nan ba, kawai don ban san wace irin rayuwa za su fuskanta ba idan suka bar gidan. Sharo busassun hawaye mom ta yi ta ce, Daddyn yara, so nake ka ƙwace ma Aisha haƙƙinta, kar ka bari auren su ya yiwu, idan aka yi haka an zalunci Aisha, balle kuma yaron nan Abdallah da ka ɗau alƙawarin auren shi da Aisha. Sai yanzu maganar alƙawarin da ya ma Abdullahi ma ya faɗo mishi a rai, bai ce komai ba ya tsira ma silin ido yana tunani. Ɓangaren su Aisha kuwa, su Dad na barin wajen da gudunta ta faɗa ɗakinta tana kuka, duk da dai cewa makauniya ce ita a baya bai hana ta gano ɗakin nata ba, saboda tana kaito idanuwan ko tana kaito hakan a idanuwanta, domin ko lokacin da ba ta da ido ma tana iya shiga da kanta. Da isowarta ta mai da ƙofar ta rufe gam tare da fashewa da matsanancin kuka. Bugun Suhail take ji gaba ɗaya a ƙofar yana kuka yana magiya yana cewa ta buɗe ta tsaya ta saurare shi, ba a cikin hayyacin shi ya zalunce ta ba, amma ina sai ƙara sautin kukanta take yi, shi kuma bai fasa ba. Sai da Suhaib da Sadiq suka janye shi daga cikin ƙofar suka tafi ɓangaren su da shi. Daren ranar gabaki ɗaya barci ya ƙaurace musu, kusan kwanan zaune suka yi su duka, bari kuma Aisha da ko alamar bacci babu a idanunta. Duk hanyar da Suhail ya bi ya san zai bi Aisha ta sauko ya bi daga fushin da take yi da shi, amma ko alamar saukowa Aisha ba ta yi. Ɓangaren Suhaib ma hakan ya kasance don ya yi magiyar har ya gaji, amma ina ta ƙi sauraron shi. Gashi 'yan kwanakin nan son ta ya gama mishi babban illa, don kwana yake yi yana mafarkinta, wani lokacin ma har jiƙewa yake. Babban abin da yake ɗaga mishi hankali shine yadda ta yi wani bulbul da ita ta koma tamkar irin yaran masu kuɗin nan. Ta yi wani kilin kamar ba Aisha ba, ba Aisha ta ilo da ya sani a baya ba, hakan ya sa shi shan alwashin muddin yana raye sai ya mallake ta. Babbar matsalar shi ɗaya, yanda ya ga ɗan uwan shi ya gama macewa a kanta, shi kuma a hakan yake jin shi. Cire Aisha a zuciyar shi abu ne mai matuƙar wahala. Duk da dai Aisha na sane da halin kowannensu yake ciki, amma ko kaɗan babu alamar tausayinsa a zuciyarta. A cikin lokaci ne Dad ya nema mata transfer daga makarantar da take ta nakasassu, ya nema mata makarantar Alhilal ta garin Jos, cikin sa'a kuwa JS3 suka bata. Haka take tafiya makarantar ta hankali kwance, kullum Dad shi ne ke kai ta ya ɗauko ta, sosai take maida hankalinta kan karatunta, don 'yan ajin ma gaba ɗaya shakkar ta suke don ba ta kula kowa bayan ƙawayenta. Muhibba ana mata laƙabi da Hibba, sai kuma Fatima ana kiranta da Tima. Sun yi ƙaurin suna sosai a makarantar saboda hazaƙarsu da ƙoƙarinsu, da duk inda ka ratsa za ka ji ana cewa triplet. Sunayensu gaba ɗaya ɗaya suka raɗawa junansu kenan. Ash Aisha sai Tima sai kuma Ti, yayin da Hibba suke mata laƙabi da Hib.
Bayan su ba su yarda wani ya kira su da sunan ba bayan inkiyarsu ta Ashdihif. Wata safiyar Laraba ne Aisha ta fito cikin shirinta na tafiya makaranta. Sosai ta sha kyau, sai wani ɗaukan ido take yi kamar yadda kuka san an ƙera ta da kol. Suhaib ne ya fito daga cikin gida zai tafi gidan Granny dubo ta don rabuwan shi da ita tun lokacin da suka je gidanta da Suhail kwanakin baya kan maganar ta lallaɓo mai su mom su haƙura da fushin da suke yi da shi. Fitowar shi kenan idon sa ya sauka a kan Aisha da ke sanye cikin yunifom ɗinta. Ta yi wani uban kyau da ita, ga wani yalayalan gashinta da ta tifke a waje ɗaya, duk da dai bai da bai ba ta yi wani make-up a fuskarta ba, amma sai dai ta yi bala'in yi mishi kyau sosai kamar ya sace ta ya gudu. Tsintar kanshi ya yi da yi mata murmushi, ita kuwa ta wani ɗaura fuska ta ya fito shi da hannu ɗaya ƙasa. Kin kula ta yi ma gaba ɗaya ya biyo ta yana mata wani mugun kallo yana washe baki kamar wani tsohon munafiki ta ce, "Ƙanwata, ai kin fito kenan?" Eh, ta amsa mishi tana kakkau da kai kamar ba ta gan shi ba. Lokaci guda tana aika mishi da kallon wulaƙanci. "Please help me, don Allah ki buɗe min ƙofa." But na kasa. Tsayaye yana kallon ta wai ta buɗe mishi ƙofa, da mamaki yake kallon ta saboda ganin sauyawanta lokaci guda, amma sai da ke ɓoye mamakin shi ya ce, "Okay," ya faɗa tare da nufar ƙofar da take nuna mishi da motar. Murmushin mugunta ta yi mishi ta cije lips ɗinta na ƙasa. Buɗewar shi ke da wuya already ta samu maficin roba a wajen ƙawarta ta sa macijin roba a motar. Tana ganin ya buɗe motar ta danna remote sai ga maciji ya tunkaro wajen shi gadan-gadan. Tsorata ya yi sosai yana ja da baya ganin haka. Ta yi saurin ciro ɓawon ayaba ta sa mishi daidai bayan shi, yana takawa sai gashi ya zame ya faɗa ƙasa tim. Dariya ne ya ƙwace mata, but sai ta mazge ta maraice fuska ta wajen shi ta ce, "Ya haka ya faru ka faɗa ƙasa, ko baka riƙe handle ɗin motar da kyau ba ne?" Fusata ya yi sosai don ya fahimci tambayar rainin wayo take mishi, don yana ganin sanda take controlling macijin da remote sanda ya faɗi. Arziki ya miƙe zai sharara mata mari. Fitowar Dad kenan ya yi saurin zuwa wajensu. Ita kuwa daga nesa ta hange shi ta fasa ihu da ƙarfi. Suhaib ya saurin janye hannun shi yana kallon ta da mamaki. Dad na isowa ya kwaɗa mishi mari a birkice ya juyo ya dafe kuncin shi yana kallon Dad. Abin nema ya samu ta fidda ƙwallon munafunci cikin kissa ta ce, "Daddy, wai me isa ‘yan uwana suke cutata, ba sa ƙaunar su buɗe ido su kalle ni a gidan nan? Don Allah ta yaya ne, wai mene musu ne gaba ɗaya? Ni dai so nake ya kai ni makaranta yau. Cewa ne fa kawai ya kai ni makaranta yau, wai na raina mashi hankali shine ya hau kwaɗa mani mari." Kallonta ya tsaya yi cike da mamaki na jin irin sharrin da ta sharara ma da lallai makirci sai mata, abin da kenan ya faɗa a ƙasan zuciyar shi. Ran Dad ne bala'in ɓaci ya ce, "Wai yaushe za ku daina haukan da kuke ne? Wannan wani irin zalunci ne? Waya maza tun kafin a ji mu da kai, ka yi abin da ta saka, ka kuma kuskura ka dawo ka ce. Ta dawo ta ce mana ka ce mata wani abu sai ranka ya yi mummunan ɓaci, sakarai kawai." Jefo mishi ki ya yi rai a ɓace shigewar shi wata mota ya tafi. Suhaib kam ya ɗauki ya shige mota yana jiran ta shigo su tafi. Sai da ta gama ɓata mashi lokaci kana ta shige backseat ta zauna. Maimakon ta zauna a gefen shi, hakan ba ƙaramin ƙona mishi rai ba. Da sauri ya juyo yana kallonta zai mata magana ta wurgo mashi hararar tsana ta ce, "Kaɗan ma ka gani, dole na ɗau fansa a kan abubuwan rashin mutuncin da ka dinga yi min a baya."
Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.